Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ta san babu wanda zai gane wannan lamarin sai Allah, to a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kawai bata iya gano kanta cikin wannan gidan wannan bawan Allah ba. Bata rayuwa ba Abdul ya za ta yi da ƙannenta tunda ta san babanta ba zai taɓa kula da su ba. Abu ɗaya da take buƙata shine ta yi magana da Inna. Jira ta yi sai bayan Ammi ta haɗa kuɗin da Mudassir ya bata, wanda bata san ko nawa bane ba, ta haɗa wanda aka bata na wajen aiki, ta ɓoye ta fita sannan ta kira Inna. Dare ya yi kuma ba taɓa kiranta da daddare ba. Amma yau ya zame mata dole ta yi mata magana ko ta nema mata mafita. Duk da ba ta iya faɗa mata ainihin abin da ya yi mata ba ko dalilin da ya saka yake son aurenta ba. Tunda Mudassir ya bata wayar sau biyu ta saka kuɗi cikin layin, kuma ba don kowa ba sai don magana da Inna, kuma duk sanda za ta kira ta da Inna ta gama tambayar yaran da sai ta kashe wayar, sai da ta tabbatar Ami ta koma tsakar gida sannan ta kira ta. Bayan ringi kamar biyar Inna ta ɗauka da sallama. Kuka Hajjo ta fara Inna ta sa hankalin Inna ya mugun tashi, don kwana biyu ta tsinci kanta cikin farin ciki ba don komai ba sai don da ta san Hajjo ta samu sauƙin rayuwa. Amma wannan kukan ya haida mata hankali. Cikin tashin hankali Inna ta fara tambayar ta abin da ke damunta. Cikin kuka Hajjo ta faɗa mata abin da babanta ya faɗa mata. Kasa kunne Inna ta tana sauraron ta har sai da ta gama sannan ta ce, "Allah mai iko. Hajjo, yanzu ɗan gidan Alhaji Buban zaki aura?" Inna ta faɗa cikin mamaki. Shiru Hajjo ta yi tana sauraron farin ciki a muryar mahaifiyarta. "Inna, ban son sa," Hajjo ta faɗa mata. "Hajjo, baki so kuma? Allah ya hutar da ke ki ce baki so? Wa ke kin hutu in ban da abinki? Ko ni nan da tsufana in na samu, me yasa zaki ce baki so Hajjo? In ma dan ƙannenki ne kar ki damu, da yardar Allah ya ka iya kan wahalar zaki ki zai kawo nasu," ta faɗa mata. Bai tsin Hajjo sai ƙara tashi yake tana kuka da ƙarfi. Don komai sai dai ba dan komai ba sai dan yadda ta rasa wanda zai fahimce ta. Dan Allah ki daina wannan kukan, insha Allah zan faɗa wa dangina nan in Allah ya yarda. Zan faɗa wa dangina nan Allah ya yarda ba za mu bar ki a tsiyace ba, za mu yi miki ɗan abin da ya kamata. Har wannan wayar saidawa zan yi. Bata ƙarasa ba Hajjo ta ce, "Inna, ban san shi," ta faɗa cikin kuka. "Hajjo, so ai bai da riba, ni fa na yi auren so me ya same ni? Babu abin da na samu sai wahala, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda za ki tsinci so a gaba," ta faɗa mata. Sabon Hajjo ta fara yi. Inna ta kira ta, na'am ta amsa mata. "Baki tunanin da akwai dalilin da yasa zai aure ni? Ni ba 'yar kowa ba ce. Ban da kyau, ya aka yi yake son aure na? Ina tsoro. Inna, ina jin tsoro sosai," ta faɗa cikin hawaye. "Hajjo, ki bar wa Allah komai, ki dai ki tsarkake zuciyarki kuma da niyyarki. Ki bar wata magana da za su saka ki kokonto cikin zuciyarki," ta faɗa mata cikin sanyin murya. "Inna, shikenan, ban da gatan da za a yi bincike akan shi. Yanzu haka za a miƙa ni kamar wata dabba," ta tambaye ta cikin kuka. "Oh ni Hajjo, ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri," Inna ta faɗa cikin rarrashi. Hajjo kuka kawai take, ta rasa inda za ta saka kanta ta samu sukuni. Kashe wayar kawai Inna ta yi, ta ji kukan Hajjo ya ƙi tsayawa. Mudassir kai bai san a yadda ya zo gida ba, saboda ko abin hawa bai tsayar ba, da ƙafar shi ya zo. Abinka da wanda yake da haƙuri, sai ya ji zuciyar shi na neman fita daga ciki saboda baƙin ciki. Gate ya turo ya shiga ciki, ko mai gadi sai da yi mamakin shi. Duk shiga da fita ya za a sai sun gaisa, amma sai ga shi yau kamar ba a taɓa gaisawa da shi ba. Ya buga ƙofar kawai ya shiga, yana ɓangaren Salim direct yana tafiya kamar zai tashi ta sama. Yana zuwa bakin ƙofar Salim da ke zaune daga shi sai short da singlet yana kallon music ya yi bending da ƙarfi ya turo ƙofar kafin ya miƙe ce waye, sai da ya ji shaƙa gami da mari mai ɗan banzan ɗaukar hankali. Babu wani irin faɗa ne ya kacame a tsakaninsu. In ba ku mance ba na faɗa muku Mudassir yana training sosai a gidansu. Duk da yayi nisa yanzu da gida sosai, amma an gaɗin shi tana nan a tare da shi da kuma ƙarfinsa, bai san yana da shi ba. Ji yake kamar ya kashe Salim ya huta akan ya samu Hajjo. Yana tunanin Salim ya fi ƙarfin shi, amma sai ya samu Salim ɗin a hannun shi kamar wani abin wasa. "Kai, kana cikin hauka?" Salim da ya ji kanshi cikin wani sabon yanayi ya faɗa cikin tashin hankali, yana ji kamar saukar dutse a fuskar shi.
Wanda ya sa ya kasa gane exactly inda yake. Duk ƙarfin mutum, idan aka ce mutum bai san hawa bai san sauka ba, aka haye masa da duka, dole ne ya sha bugu. Hakan yasa kafin Salim ya gano abin da yasa ake dukan shi, tuni Salim tuni Mudassir ya ɗaga shi sama kamar wani piece of paper ya liƙa shi ƙasa. Mudassir ya ji zafin hannun shi da ya ɗaga shi da bai warke ba, amma ciwon da zuciyar ke mashi bai bari ya ji zafin hannun ba, ya buge shi da ƙasa. Har kan Salim ya dukan kujera da ke bayan shi. Cikin ƙarfin hali Salim ya fara mayar da martani a inda ya fara dukan Mudassir da ya ɗora mishi gwiwoyinsa kan ƙirji, ya fara dukansa sosai. Yana yi kamar ba ɗan mutum yake duka ba. Ko kaɗan Salim bai fi shekara 28 ba. Shi bai taɓa yin faɗa da kowa baya faɗa. Salim ya ƙoƙarin ya kare kansa, amma yadda Mudassir ya danne mishi ƙirji yana dukansa, ya jikin shi ya fara taushi. Ihu ya saki yana kira "Abba, Abba" da muryar shi mai tsauri. Dama Mudassir ya shiga bai mai da ƙofar ya rufe ba. So mai gadi ya fara jin kuka sosai da Salim yake yi cikin mawuyacin hali. Sai ya taho da sauri yake ƙoƙarin zuwa wajen. "Wato kana sauri ka aure ta ko?" Mudassir ya faɗa cikin tashin hankali da damuwa da baƙin ciki a cikin zuciyarsa. Jin ana ƙoƙarin tahowa, Mudassir ya tashi ya rufe ƙofar. Ya rufe ƙofar ya dawo ya ci gaba da dukansa. "Wato kana son ka aure ta, ka yi amfani da ita. Wallahi sai na kafin ka kashe ni sai na kashe ka," Mudassir ya faɗa yana sakar mashi wani irin mahaukacin naushi a baki wanda ya sa Salim sakin ihu da ƙarfi. Mai gadi ya taso a guje. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mai gadi ya faɗa da ihu yana kiran security su zo su taimaka mishi kafin Mudassir ya kisan kai. Da ƙarfi ya buga ƙofar, sakatar ta buɗe. Ƙoƙarin rawa faɗan yake, amma Mudassir ya kasa barinsa, sai da ɗaya daga cikin security ɗin ya shigo da gudu, sannan su biyu suka ɗaga Mudassir daga kan Salim da face ɗinsu ya sauya kamar ba nashi ba saboda dukan da ya masa. Har yage wa Mudassir riga suka yi. Ɗaya daga cikinsu ya shiga ɓangaren Alhaji ya faɗa mishi ga su Abdul da Salim suna faɗa. Kafin minti 5 duk Salim ya cika da mutane. Har da matan Alhaji da Akram da Alhaji. Mudassir na zaune a security biyu sun riƙe. Cikin mamaki Alhaji ya ce, "Wai me ya haddasa wannan faɗan?" Ya faɗa yana tambayar Mudassir da ke nishi still yana ƙoƙarin zuwa inda Salim yake don tamkar mahaukaci ya koma. Salim da ke goge bakin shi da tissue kallon Mudassir kawai yake yana mai jin tsoron shi, saboda ya san in mutane ba su zo da wuri ba komai yana iya faruwa. "Alhaji, ba ka ganin gaba ɗaya ya haukace? Gaskiya kawai da shi daga gidan nan kafin ya cutar da wani," Amarya Alhaji ta faɗa mishi cikin damuwa tana kallon yadda Mudassir ke ƙoƙarin kaucewa daga riƙon da aka yi mishi. "Ya taɓa haka ne? Na san wani abin ne ya faru," Akram ta faɗa cikin jin haushin statement ɗin abokiyar zaman mamanta. Kallon Salim Alhaji ya ce, "Me ya faru? Me aka yi mishi?" Alhaji ya tambayi Salim. Salim da ya ci na jaki yana goge jinin da ke zuba daga gefen bakin shi cewa yi, "Wallahi Abba, ba abin da na yi mishi. Kawai ina nan zaune kawai sai na duka da mari. Ban yi mishi komai ba. Abba, gaskiya ina jin tsoro," ya faɗa jikin shi na rawa kamar mazari. "Abin da nake faɗa maka, ka san brain ɗin shi ba ƙalau ba. Ni dai Alhaji ina jin tsoro," amarya ta sake faɗa Alhaji da ta ji abin da Salim ya faɗa. "Ba zai yi ka ce babu abin da ya faru ba. Me yasa bai faɗa da kowa ba sai kai? Ban san rainin hankali. Dama last time sai da na tambaye ka idan akwai abin da yake faruwa a tsakaninsu," Alhaji ya faɗa cikin fushi yana kallon Salim. Sai dai Salim cikin ƙasa zuciya sai yana addu'a kan Mudassir ya buɗe baki ya faɗa dad ɗin shi abin da yasa suke faɗa. In har ya buɗe baki ya faɗa mishi, ya san cewa dole Hajjo za ta kasance tasa. Saboda Abba ba zai taɓa yarda ya aure ta ba. Ya san mahaifinsa sosai. Dole ya yi ƙoƙari ya shishige wa matsalar. Ko da kuwa za a kira Hajjo ya tambaye ta da kanshi. Sannan idan har Mudassir ya faɗa Alhaji cewa shi ya fara faɗa Salim yana son Hajjo da duk abubuwan da suka faru, ya san cewa tabbas yana cikin trouble. Saboda baban shi bai ɗaukar cin amana ko rainin hankali. "Alhaji, gaskiya ban sani ko wani abin ya haɗa su ba tuni, amma ina zaune bakin gate na ga Abdul ya wuce a fusace. Har sai da na tunanin lafiya yau Abdul ya wuce bai yi min magana ba, kawai sai ya zo ɓangaren Alhaji Salim. Na ji ihunsa," in ji mai gadi. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin Alhaji ya kalli Mudassir da yake cikin fushi ya ce, "Me ya faru? Ka faɗa min," ya faɗa mishi cikin sanyin murya. Mudassir da yake jin sa shiru, saboda in har ɓacin ran shi ya kai makura bai iya magana, da haka yanzu baya iya yin magana har sai hankalin shi ya kwanta. Kawai jiya ya tsani Salim baki ɗaya, raina hankalin ya yawa, dole ya ɗauki action akai. Ya san in har aka aurar da Hajjo an gama da shi, gaba ɗaya rayuwarsa lalacewa ta zama mara amfani. "Alhaji, kana jin abin da baba mai gadi ya faɗa fa?" Amarya Alhaji bata ƙarasa ba Alhaji ya ce, "Duk ku koma ɓangaren ku," ya faɗa musu a taƙaice. Akram da bata san me yake faruwa ba, amma sai ta fara tunani akan ko dai akan Hajjo ne. Juyawa ta bar ɗakin da ke da sauran matan da ke wajen, ya rage Alhaji da Salim tare da Mudassir. Kallon sa Alhaji yayi kafin ya fara ba su shawara kan kar su ƙara faɗa. Ko kaɗan bai ɗau zafi da Mudassir ba, saboda ya san akwai abin da ya faru a tsakaninsu. Salim yana addu'a in an gama ba su advice ya tafi da Mudassir don kar ya bar shi ya ƙara illata shi. Saboda haka Alhaji na gama ba su shawara ya umarci Abdul da ya tashi ya koma ɓangaren sa. Ba umarsu Mudassir da duk magana da Alhaji ya faɗa.
Bata mishi amfani ba, ya miƙe zuwa ɓangaren shi. Yana shiga ya wulla kanshi kan kujera, ya fara dukan bango. Ya fara dukan kanshi yana cewa, "Memory na ka dawo," yana buga kansa. "Memory na ka dawo," ya faɗa da muryarsa mai ƙarfi yana ihu sosai. Hawaye yana fitowa daga cikin idanuwansa. Jiya ya kamar ya rataye kanshi saboda baƙin ciki. Jiya yake gaba ɗaya baya jin ciwon cikinsa sai dai ciwon zuciyarsa. Lokaci guda bacci ya ɗauke shi nan falo, baccin da yake cike da mafarkai na memorinsa ya dawo. Yana ganin kanshi cikin wani irin rayuwa, wani irin waje, wuri kamar ba a Najeriya ba. Namiji da ya tsufa a gare shi kamar mahaifinsa, namijin da yake mishi murmushi a board. Ya gan shi cikin ofis sanye da kaya na alfarma. Yana kallon shi a cikin waya yana magana da wata mace yayin da take da murya irin ta Hajjo. Da yanayin da ya samu accident ɗin, duk memorinsa yana ƙoƙarin dawowa, yana zuwa mishi a hargitse yadda ba zai fahimci komai ba. Wajen ƙarfe 2 dare ya farka daga baccin da yake. Baccin sam bai yi mishi daɗi ba. Ga wani ciwon kai da yake damunsa, miƙewa ya kamar wanda ya yi shashe, tuna da ya bai yi sallah ba kafin ya kwanta. Banɗaki ya nufa, yana jin wani irin sanyi, yana shiga ya wuce banɗakin ya watsa ruwa ya ɗau ruwa alwala ya fito. Fatina ya ji wannan lokacin a cikin mafarki kama da ta riƙa fitowa daga bakin wannan mutumin. Da sauri ya ji a ganin daga nan ne muryar take fito ko kuma daga ina. Muryar ta yi matuƙar jin kamar ya san ta, hakan nan yake jin ya riga ya san muryar. Sai da ya gama kalle-kallen ɗakin sannan ya dawo ya tada sallah, yana idarwa ya ƙara da nafila raka'a biyu, sannan ya zauna yana roƙon Allah ya maido mishi da tunaninsa da ya rasa. Yana kuma roƙon Allah kar ya raba shi da Hajjo. Sujada ne yana faɗa wa Allah damuwar shi, a haka ya sake komawa bacci wajen ƙarfe 4. Hajjo kam ko kaɗan bata samu bacci ba, tana gidan su Ami har wajen ƙarfe 11 na dare. Banda kuka ba abin da take, kanta ya mata nauyi, ta rasa abin da ta yi ta ji daɗi. Duk inda ta sa kanta babu daɗi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ciwo take ji, gaba ɗaya a jikinta. Sai da ta yi kuka ta ƙoshi sannan ta koma gida. Banda gungune ba abin da take yadda ta ga rana haka ta ga dare. Tana addu'a Allah ya sa ya zama mafarki take ba wai da gaske ba ne ba. Tana addu'a Allah ya sa ya zama ƙarya. Tana addu'a ce ta kwanta ta yi bacci gaba ɗaya ciwon ya ɗauke. Ta ga rayuwa kala-kala, ta ga abubuwa kala-kala, amma ba abin da ya kai wannan ciwo da damuwa. Abubuwa sun yi mata yawa, ga tunanin Abdul, ga na ƙannenta, ga kuma haɗuwa da Salim da ya mata dalilin da yasa zai aure ta. Ba taɓa yin kuka irin haka a rayuwarta ba, rashin gata ya saka ta cikin wannan matsala, ba ta samu bacci ba har sai da ta yi sallar asuba. Kwanciya ta tana addu'a, Allah ya sa bacci ya ɗauke ta, ko ta samu nutsuwa. Cikin sa'a kuwa ta samu bacci ya ɗauke ta. Shi ma Mudassir da baccin sa ya kasance rabi dare rabi ido buɗe. Ana kiran sallar asuba ya tashi daga bacci. A gigice ya shiga banɗaki ya alwala ya fito ya tafi masallaci. Bayan ya idar ya fito sai ga Salim tsaye yana jiran shi. Kafin ya ƙaraso inda yake fara cewa, "Kana hauka ne akan yar aiki," ya faɗa mishi yana tsaye. Mudassir na jin shi ya banza da shi ya wuce, sai Salim cewa yayi, "Kada ka damu. Ni gaba ɗaya ba son ta nake ba, kawai ina son na yi amfani da jikinta ne. Amma kar ka damu tunda kana son ta. In na gama da ita sai na sakar maka ita," Salim ya faɗa Mudassir da yake tafiya zuwa cikin gida. Mutane sun fara koma gida. Tsayawa Mudassir yayi bayan ya ji abin da Salim ya ce. Zai yi zuciyarsa tana ƙuna, amma ba zai iya yin komai saboda kar Alhaji ya fito ya gansu. Kuma kar ya kalle shi a wani mummunan mutum tunda Allah ya sa bai ga laifin shi a farkon ba. Juya Mudassir ya ga Salim. Dan ja da baya Salim ya yi saboda Allah na gani shi fa tsoron sa yake ji. Kai dukkan abin da za ka yi Salim. Kai duk abin da za ka yi. Da ka sani da ka faɗa min dukkanin abin da kake ci a cikin da ka faɗa min duk abin da kake ji a game da ita. Ka ɓoye min. Da kai cikakken mutum ne da ka faɗa min, amma ka ji tsoro. Ka je ka bi ta bayan gida ka aikata haka. Ya faɗa cikin muryarsa da ke nuna damuwa da yake ƙuna a cikin zuciya. Yanzu na riga na gano abin da ya canza, bari in faɗa maka wani abu. Ba za ka taɓa samun jikin Hajjo ba. Idan har zuciyata Hajjo na ciki. Wannan maganar ya mugun ɓata wa Salim rai, amma sai ya saki dariya kafin ya ce, "Wa ya damu da wata zuciya, ni jikinta nake so. Ba wai zuciyarta ba, kai ka riƙe zuciyarta, ni kuma na riƙe jikinta. In har na samu jikinta, to ni hakan ya ishe ni." Ya amsa mishi, sai kawai Mudassir ya girgiza kai ya juya, kamar ya fashe da kuka saboda haushi da baƙin ciki. Kamar ka sani, zan yi maganin ka. Ka sani cewa idan har ka bari mummunan hannunka ya taɓa ka, sai na yi maganin ka, na maka alƙawari. Salim ya faɗa mishi cikin tsana. Mudassir bai ƙara cewa kuma bai juya ya koma gidan. Wajen ƙarfe 7 hayaniyar yara ya tada Hajjo daga bacci. Kallon wurin ta yi tana addu'a kuma ya kasance lafiya. Miƙewa ta fita sai tarar da yara gefe guda suna faman surutu yayin da Baba Ladi tana wanke wankenta. Wanda abin da Hajjo ba taɓa ganin ta yi ba a gidan. Tana ganin Hajjo kafin Hajjo ta gaya ta yi saurin cewa, "Hajiya da kanta har kin tashi? Ai ya kamata a ce ki huta yadda jikinki zai yi kyau ya mulmul kafin a yi bikin nan." Baba Ladi ta faɗa mata tana murmushi.
Wannan magana ya tabbatar ma da Hajjo ba mafarki take ba. Idanuwanta da ya kumbura Baba Ladi ta kalla tana cewa, ashe har yanzu ana samun yaran da suke kuka in za su yi aure. Ga har idanuwanki sun kumbura haka, ta faɗa mata. Hajjo sai da kai ƙasa ta yi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.